ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'du, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka mu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu da ke a nan unguwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Mun saba karatun littafai ko a nan, da wani littafi da wani littafi muka yi. Adabuz Zifaf mun yi a nan, mun yi Lamiya ta Ibn Taymiyyah, sannan mun fara littafin Sabilus Sunna. Tayyib. Amma wannan shine babban littafi, shine Alkitabu da alif da lam. Duk wancan kitabu kaza ne, a wannan shine Alkitabu. Inda muke karatun tafsirin Alkur'ani a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Lahadi, 13 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Jiya Malam Usman, muna cikin Suratul Naml. Jiya Malam Usman ya tsaya aya ta 36. Yau za mu tashi aya 37. Kwana biyu daban nan tafsiri ya yi kyau. Na ga wani a Sunna TV, na ga wani a Facebook. Abubuwa sun yi kyau. Allah ya saka da alkhairi da duk waɗanda suka yi tsaye. In ko ban nan akwai waɗanda suke tsaye abubuwa su tafi daidai, kuma haka ne ta so tuntuni, kuma ni ta tsarawa, kuma Allah ya cika min tsari na. Allah ya karɓa mana dukanmu. Za mu tashi aya 38.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Muna cikin kissa Annabi Sulaiman da Malikatu Saba, kuma kamar da kuka ji jiya an karanta, Allah ya ba mu labarin huda-huda da ya zo ya kawo labarin ta ga Annabi Sulaiman, da Annabi Sulaiman ya aika shi da wasiƙa ya kai mata da shawarar da ta nema na mutanenta, 'yan fadarta masu bata shawara, da abin da suka yanke, da tahowar da ta yi da kanta inda Annabi Sulaiman. Tana ga hanyar zuwa inda Annabi Sulaiman, Allah ya ce wada cewa, qala ya ayyuhal mala'u, sai Annabi Sulaiman ya ce, ya ku 'yan fadata, ya ku mutane na da attare da ni, ayyukum ya'tini bi arshiha, wa zai zo min da al'arshinta qabla an ya'tuni muslimin, kafin su zo min suna musulmi ko suna masu miƙa wuya. Dama shi ita tana Yaman, Saba yana Yaman, shi kuma yana Palestine, Sham. Don haka daga Sham zuwa Palestine ne suna tafe.
Wasu malamai suka ce ya sa aljannu suna gaya mai suna nan yau, suna nan gobe, suna nan jebe, sai ya sa a ɗauko al'arshin a zo mai da shi. Wasu malamai suka ce saboda me? Saboda al'arshin yanzu ba musulma ba ce, in ya ɗauko shi yana da ikon mallaka ta, bayan ta musulunta dukiyarta ta zama haramun, don haka bayan ya taɓa dukiyarta. Wasu kuma suka ce a'a, domin in ta zo ya ƙara jarabta ta, ya ƙara nuna ƙarfin mulki ne, ta ƙara gane cewa annabin Allah ne, tunda ita mai mulki ce, idan ba ta iya tahowa da wannan gadon ba, har wani yasa aka ɗauko shi bayan ta bar shi cikin ɗakuna, cikin gidaje ta rufe, aka ɗauko shi aka taho da shi, to zai ƙara nuna ƙarfi na iko, ƙarfi na cewa wannan abin ba iko ba ne irin na mulkin duniya, wannan annabta ne, yana tafiya ne tare da mu'ujiza. Sai Annabi Sulaiman ya tambaya cikin waɗanda aka tare da shi, ya ce wa zai iya zo min da al'arshin ta cikinku kafin su zo min suna masu miƙa wuya? Ƙala ifritun min aljinni, sai wani aljani mai ƙarfi cikinsu sai ya ce ana atika bihi, ni zan zo ma da shi, qabla an taquma min maqamika, kafin ka tashi da zaman da kake. Annabi sallallahu alaihi yana zama, yana Annabi Sulaiman alaihi salam yana zama, yana yanke hukunci tsakanin mutane, tsakanin aljannu, irin zama dai na fada da ake yi. Yace kafin ka tashi daga fada zan iya kawo maka. Ifritu shine mai ƙarfi cikin aljannu, ba suna ba ne, siffa ne. Kamar a ce wani ƙarfaffa cikin aljannu ko wani mai kuzari cikin aljannu, shi ake nufi da ifritu. Har lokacin Annabi sallallahu ya siffanta wasu aljannu da suka kawo mai hari yana cikin sallah, suka zo su bata mai sallah da ifritu, kamar yadda Imam Muslim ya fidda hadisi, ya ce haddathana Ishaq bin Ibrahim wa Ishaq ibn Mansur qala akhbarana an-Nadr bin Shumayl qala akhbarana Shu'ba qala haddathana Muhammad wa huwa bin Ziyad qala sami'tu Aba Hurairata radiyallahu anhu yaqulu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu Hurairah, Allah ya kara mishi yadda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna ifritan min aljinni ja'ala yaftiku alayya albariha. Wani ifritu cikin aljannu, inna ifritan min aljinni, wani ƙarfafa cikin aljannu, da haka ifritu mai ƙarfi kawai, mai ƙarfi mai kuzari cikinsu, cikin aljannu, ya kai da kawo wajen da nake sallah jiya da daddare, liyaqba alayya salata, domin ya katse min sallah. Wa inna Allaha amkanani minhu, Allah ya bani iko akan shi. Fa dhuqtuhu, sai ni dunguje shi. Falaqad hamamtu an arbitahu ila jambi sariyatin min sawaril masjid, na himmantu, na so in ɗaure shi ga wani ginshiki cikin ginshiƙan masallaci, hatta tusbihu tanzuruna ilaihi, hakkuwa yi gari duk kuna gani nai, ajma'una dukkaninku, au kullukum, ko dukkaninku yayi amfani da ita. Thumma zakartu qawla akhi Sulaimana, sannan na tuno da zancen dan uwana Annabi Sulaiman da ya ce rabbi gfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, da ya ce Allah ka gafarta mini, ka bani mulkin da bai kamata a ba kowa bayana ba, ni na da mulkin mutane da aljannu. Sai ni ga in na daure shi kamar na shiga cikin wata mu'jiza da aka ba Annabi Sulaiman. Faraddahu Allahu khasi'an, sai Allah ya maida aljanin yana wanda yayi hasara, wanda ya cikin damuwa, cikin bai samu nasara ba, yana kaskasce, ya koma bai samu ikon abin da ya zo yayi ba. Ala kulli halin, mahalli shahi shine ifrit ba suna ba ne na aljanni, siffa ce na ƙarfafa daga cikin su. Haka wani mai ƙarfi cikin aljannu sai ya ce ma Annabi Sulaiman, ana atika bihi qabla an taquma min maqamika, zan zo maka da wannan gadon na Malikatu Saba kafin ka tashi da wajen da kake hukunci, watan kayan ayi zaman yau a kare na zo maka da shi. Wa inni alaihi laqawiyyun amin, ni mai ƙarfi nake amintacce. Kun ga wannan sharuɗan sun goma fitowa ko? Abubuwa guda biyu sharuɗa da muka ce na aiki, duk wanda za ka ba aiki, duk wanda zai aiki sai ya cika waɗannan sharuɗan guda biyu. Wa inni alaihi laqawiyyun, mai ƙarfi nake, ina da ƙarfin iya tafiya in zo da shi, sannan amintacce nake. Domin in bai da amana yana ya ɗauko shi ya halaka shi ko ya sarrafa shi ko ya sace wani abu, ko ya sace wani abu ciki. Don haka dai har yanzu amana tana da muhimmanci. Duk aikin da za a yi dole sai an kasance akwai amana, sannan akwai ƙarfin wannan aikin, ƙarfi na wannan aikin. Muka ce in aiki ne da ke buƙatar ilimi, ilimi ne. In mai buƙatar certificate, certificate ce. In mai buƙatar experience, experience ne. In mai buƙatar wani abu, wannan abin shi ake ce makuwa. Wata ran ta kasance ta ƙarfi ta jiki, Wajen lebaranci da ɗaukar kaya, wata ta kasance ta ƙwaƙwalwa wajen karatu da koyarwa, wata ta kasance ta iya abu kamar wajen likitanci da abin da ya kama da wannan. Wa qala allazi indahu ilmun min alkitabi, sai wani mutum da Allah ya baiwa ilmin littafi, shine ilmin attaura, wani mallami masani waliyin Allah cikin su, ya ce ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka, ni zan iya kawo maka shi kahin ka kyafta ido, kahin idon ka ya dawo gare ka, kahin ganin ka ya dawo gare ka, zan iya dawo maka da shi. Wannan kaga shi ake ce mai karama ko? Kaga karama ta waliyai ta tabbata. Wasu malamai suna cewa ya karanta ismullahi al'azam ne, yayi addu'a, sai nan take sai Allah ya kawo mai kafin ganin ka ya dawo gare ka, ka daga ido ka dawo da su, kafin wannan lokacin na kawo maka wannan gadon. Falamma ra'ahu mustaqirran indahu, lokacin don shi mutum yana iya fin aljani, kun gani ko? Kun ga aljani yana da ƙarfin ya je yayi kaza, amma ga mutum shi kuma yana da ilimi da Allah ya bashi na littafi, yana da biya Allah, yanzu ya fi aljani a nan wurin. Nun sai na Abu Hurairah ya kama aljani lokacin da aljani ya zo sata abubuwa, ya kama shi, ya koma kama shi, ya koma kama shi, sai da aljanin ya ce ma aljani, duk haka kuke? Saboda ya ga aljani, annabi sassan ya ba sai da Abu Hurairah ajiyar kayan sadaka, aljani ya zo zai sata. Da sai na Abu Hurairah ya kama, sai ya gabe da ƙarfi, sai ce duk haka kuke aljanu ba ku da ƙarfi? Sai ce a'a, cikin mu akwai masu ƙarfi, akwai da ba su da ƙarfi. Sai ya yi mai, sai ce mai ya roƙa ya ƙyale shi, ya ƙyale, suka koma yin haka. Da ya kama shi na ƙarshe sai ya ce ba zai sake ka ba, kayi min ƙarya, don haka ba zan sake ka ba. Ya ce bari in gaya maka wani abu. Ya ce in ka karanta Ayatul Kursi wanda za ka sake ni, to babu wani aljanin da zai iya samun iko a kanka. Sai ya sakai. Da ya zo ya gama annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce mai sadaqaka wa huwa kadhub, ya gaya ma gaskiya amma maƙaryaci ne. Don shi mutanen da ke ruqiya, duk abin da aljannu ka faɗi ba dole a gaskata su ba. Don ya ce daga Yaman yake, ƙarya yake yi, zai yi kwalkwalawa yake, kawai yake kira ya ce daga Yaman yake. Don ya ce zai ce shekara ta kaza, ƙarya yake yi. Annabi sallallahu inda ba annabi ya tabbatar da wannan magana gaskiya bace, da ba za mu yadda gaskiya bace. Kawai shi ya ce sadaqaka, a wannan ya gaya maka gaskiya, amma maƙarya mai yawan ƙarya ne, ba kadhib ba, kadhub ala wazani fa'ul, mai yawa, mai kaiwa mubalaga yake kaiwa wajen ƙarya. Don haka a bayyana da abin da suke faɗi an zo ruqiya ko an zo fidda su, dukkanin shi ba gaskiya ba ne. Wata ran suna son masu rubta mutum. Ibn Taymiyyah ya zo yana wa wani ruqiya, yana son ya fi san mai aljannu, sai ya ce mai zan fita saboda kai ne babban malami. Shehu sai ce a'a, zai rubuta shi. Sai ce ba zan ka dai fita saboda Allah, ba saboda ni ba. Ni in ni ce a fita saboda ni, na kai na ɗauki kaina wata tsiya kenan. Kaga abubuwa sun lalace. Ya rubuta shi, zai yana so ya sa mai girman kai. Don haka wasu masu fidda aljanu sai su dinga haka, ni zan fishe ka, ni kai kaza, duk ba daidai ba ne. Tawazu aka kankantar da kai ake yi, Allah shi yake ba da dama. Don haka ɗan adam yana iya fin aljani. Ga cikin wayannan abubuwan duk ɗan adam ya fi aljani. Kai, ɗan adam ma yakan iya fin mala'ika. Ibn Taymiyyah rahimahullahu an tambaye shi, aka ce da ɗan adam mutum wanda ya tsare ka'idodin, kaga dai cewa ɗan adam yana iya yin mala'ika, wannan ko shakka babu. Duk cikin mala'iku kai annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya kai shi. Kaga mala'ika ne, ba annabi ɗan adam ne ko ɗan adam ne, amma duk cikin mala'iku babu wanda ya kai shi. Duk cikin mala'iku akwai wanda ya kai Annabi Ibrahim? Babu wanda ya kai shi. Duk cikin mala'iku ba wanda ya kai Annabi Musa alaihi salam, har mala'ika Jibril. Don haka ɗan adam yana iya fin su. To ɗaiɗaikun 'yan adam fa wanda ba wa'annan manyan ba fa, an taɓa tambayar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cewa ɗan adam wanda ya tsare dokokin Allah, ya tsare, ya kyautata, ya gyara, ya nisanci haramun, yana iya fin mala'ika? Sai ce bai sani ba. Sai daga baya aka koma tambaya ta yi, sai ce abin da ya ce bai sani ba wancan lokacin, saboda bai taɓa tsayuwa ga magana ɗaya daga cikin magabata ya ba da ansa ba, amma yanzu ya tsayu ga maganar wane da wani cikin magabata sun ba da irin wannan ansar. Watan ba bai sani ba ne, amma matsala ce wadda babu wanda ya taɓa ba da ansa kafin shi, don haka yake ganin bai kamata ya magana a kanta ba. Haka ya kamata don mu kasance. Wannan shine tawazu. Ba kawo ma matsalar da babu wanda ya taɓa ga kawai ka ce wai kana ganin haka wasu ke gani, wai ina ganin kai awa su dai. Sai huɗu ba ya ce man antum hatta yakunu lakum indu, kai awa haka ce inda muke ko muna gani. Da an tambaye mutum ya ce ina gani, ka tabbata katon jahili ne. Ba a ina kana ganin me? Ga abu nan rubuce cikin littattafai, don ɗaya baka samu karanta baka ce kana gani, baka isa ka gani ba. Da gani gani na ido kawai kake yi, kai karanta ka gani. So amma mutum yana, wasu mutane suna jin nauyin su ce wai ba su sani ba, sai ya ce wai yana gani. Kana gani, kana gani fa ijtihadi yake nufi. Sannan ijtihadi ko ijtihadi Sai mallamin da ya kai manzala ya yi ijtihadi yake ijtihadi, ba kowa ka ijtihadi ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, a ijtihadi na irin waɗannan nawazil an fi son na jama'a ba na mutum ɗaya ba, a ce wani kwamiti ne na mallamai. Don shi irin waɗannan irin qadaya mu'asira in sun taso a irin Saudiya, sai zan ce mallami fiye da ɗaya, uku, huɗu, biyar, sai an jefa musu qadiyya, sai su yi wata ɗaya suna bincike. Ta shafi likitanci, sai a zo da likitoci a bincika, a koma zuwa da wasu a yi musu tambayoyi. In ta shafi abin da ya shafi injiniyoyi, sai a zo da su, sai a bincika, kowa ya zo da nashi bahasi, sai a karanta, sannan sai a fidda ansa. Ta irin wannan matsala za ka tambaye wani fa a lungu a gefe ɗaya, sai ya ce wai yana ganin. Duk matsalar da ta game duniya gaba ɗaya ta fi ƙarfin wani a lungu ya ba da ita da wani yare, ta fi ƙarfin da wani yare da ba yaren Larabci ba. Saboda in matsala ce ana yin ta a Indonesia, ka ba da ita da Hausa, abin da ke cewa ga hukuncin Allah ne, bai dole 'yan Indonesia su zo su koyi wannan yaren na Hausa su iya kai awa yaushe aka yi haka. Don haka sai ka bari mallamai da sun isa duniya da sun faɗi sun rubuta, sai a karanta, sai ka ga mallamai ana a fassara da Hausa, a fassara da yaren Indonesia, a fassara da Turanci, a fassara da waye, wasan sun isa su kai matsayin ijtihadi. Don haka Ibn Taymiyyah da girma da jalala tai da ɗan adam wanda ya tsare hanyoyin Allah, wanda ya yi kaza, da mala'ika ya ce ban sani ba, yana iya ijtihadi, ya sani in an biya ce, amma dai saboda babu wani cikin salaf da na taɓa tsayawa ya ba da wannan fatawar. Don haka ya kasance ne na farko da zan fitowa da fatawa, duk magabata ba su sani ba kenan, a wannan kuskure ne. Don haka kawai duk wata matsala da aka kawo yau babu ta, babu wata matsala da ba a yi magana ta ba, babu ta. Da ka ji ka ce kana gani, to baka tsaya ka karanta ba ne. Kaga in matsala ce wadda a da babu, to yanzu akwai mallamai na kwamitota na fatawa, na Hay'atu Kibarul Ulama, na Lajnatul Da'ima, na Majma'ul Fiqh al-Islami a Jidda, na ina, na ina, na wanda yake wasunsu na mallamai ne na ƙasa, wasunsu mallamai ne na duniya. A ɗauko malami daga ƙasa kaza, a ɗauko malami daga ƙasa kaza, a ɗauko malami daga ƙasa kaza, su daɗe suna bincike wanda kowa ya isa ya kai, sannan su fidda fatawa. Amma ba mutum guda ba a wani lungu ya ba da fatawa da yana gani, wannan babu kyau. Ko boko ba a yadda da ina gani ba. Yau ko master suka yi ko PhD, in za ka rubuta akwai mai ce ma literature review, akwai mai ce ma secondary literature. Dole sai ka diba suwa suka yi irin wannan aikin kafin kai, mi suka faɗi, ko baka yadda da shi ba sai ka kawo shi ka tafi. Amma haka kawai an baka masters kawai ka rubuta kai kana ganin kaza kaza kaza, ai ba zai yi ba. Babu wanda a boko ma babu wanda zai karɓar maka haka. A ilmi haka ce ta ilmi gaba ɗaya duk tana tafiya ne akan literature review, akan secondary literature, akan gabace ka, akan salaf, wane ne salaf ɗinka a nan, wani malami ya yi wannan rubutu. Don haka ƙananan ɗaliban ilmi sai su kiyaye, su bar yin sauri su auka ma matsalar da ta fi ƙarfin mutum guda, kowanne iri ne. Akwai wata matsalar ta fi ƙarfin mutum guda ko ma wanne iri ne, ba wai don kana ƙarami ba ɗai. Don haka irin ta sai an tara kwamiti, an tara waye, sai su ba da fatawa. Don shi babban malamin mu Sheikh Abdul Muhsin Abbad hafizahullahu wa ra'a, wanda shine babban malamin hadisi a bayan duniya, Sheikh Nasiruddin Albani cikin wasu littattafai yakan ce, yakan nikalto gare shi ya ce ya hassana wannan hadisin, saboda abokin zaman shi ne, abokin tarewar shi ne, tare suka koyawa a jami'ar musulunci ta Madina. Gare shi muka karatu Sunan Abi Dawuda da wani sashen Sunan Tirmidhi. Lokacin da corona na sabon fitowa, sai aka tambaye shi ana sallah wata sallah da sahu daban, mutane tsakiyar sahu. Lokacin abin bai kawo Saudi Arabia ba, mutane sahu guda ya yi sahu a ba da gap mita 1 ko mita 2 da ya tsaya a ba da sahu, sai ce a ba a sallah haka nan. Shikenan. Bayan kwana 2 sai matsalar ta shigo Saudi Arabia, corona ta haɗe ko ina. Kwamitin fatawa na Saudiya suka fito suka yi fatawa cewa ana haka nan. Sai ya fito ya ce fatawar da ni a da kuskure ce, a ajinta, a zo a bi fatawar kwamiti. Saboda me? Saboda shi fatawa ta ce ta ɗaya yi ijtihadi ta wani matsala da aka tambayi. Da ta zo, mallaman da su ne responsible ga fatawa, wanda suke tsayawa su yi bincike, su yi kaza, su yi kaza, suka zo sai ya tsaye da tashi nan take ya fidda, saboda shi babban malami ne da duniya fatawa ta tana kaiwa ko ina. Don haka dole sai ya hidda statement na biyu, sai ya yi communique, sai ya hidda wani abu da zai gaba 'yan jarida cewa to 'yan jarida ku ji ga sanarwa cewa fatawa ta da na yi ta farko a aje ta, ta tashi aiki, domin ta ci karo da fatawar kwamiti wanda yake shi aka nada, kuma sai da aka dibi cancanta sannan suka yi fatawa. Ibn Taymiyyah sai ce daga baya dan adam yana iya, wanda ya tsare dokokin Allah yana iya fin mala'ika. Dalili kuwa shine shi mala'ika bai ganin shawar mata misali, bai ganin shawar dukiya haramu, bai ci, bai sha. Haka yana da wasu abubuwa da suke sa jibillatan ba zai saba ma Allah ba.
To yanzu ɗan adam, mala'ika bai kula da mata ba saboda bai ganin shawarsu. Ɗan adam yana jin shawarsu, ya kame kai ne. To kun ga akwai fa'ida za'ida ko? Mala'ika bai ganin shawar kuɗi, don haka ya wuce ta banki ga kuɗi nan da yawa yana gani ya ƙyale kawai. Shi kawai yana kula ga Raqibun Atid ne, shi kula yake da manajan banki da mai kula banki. An buɗe safe inda kuɗi suke, ya gane su ya ƙyale su. Shi kuma ɗan adam yana son su, ya san amfanin su, ya ƙyale su. Kun ga wa ya fi kame kai ne ciki? Kaga ɗan adam ya fi kame kai ne. Don haka shi ɗan adam da yana sha'awat sabon Allah ya kame kai ne, to zai kasance ya fi wanda shi dama haka aka yi mai. Shi an gina shi ne akan la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Shi mala'ika ko yana son ya yi sabo bai iya, kamar kai a ce ka taɓa sama ne, baka iya, da haka shi ma bai iya sabo. Don haka an gina shi ne akan haka aka gina shi. Da aka gina ka akan kana ci kana sha don ka rayu, haka aka gina shi akan baya ci baya sha domin ya rayu. Wani abu ne na Allah. Don haka ɗan adam kun ga daraja ta nan, yakan fi aljannu kuma yakan fi mala'iku. Sai wannan ɗan adam ɗin sai ya kawo mai wannan mutumin, wannan bawan Allah, wannan salihi. Kuma a karatunmu na baya mun tabbatar da karamar waliyai. Waliyai suna samun karama, Allah ya karrama waliyai gwagwadon in kana biya Allah sosai, ka shiga wani tsanani, sai Allah ya kawo ma kuranyewa, sai Allah ya kawo ma kuranyewa irin wadda ba a saba da ita ba. Kuma har yanzu har gobe yana cikin aqida Ahlus sunnati wal jama'a yadda da mu'jizan annabawa da kuma karamar waliyai. In mutum ce ni ban yadda da waliyai na da karama ba, to ya koma ba mu'tazili. Amma Ahlus sunna su sun yadda cewa waliyai na da karama. Na gaya muku karama wasu daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wasu waɗanda suka zo bayan su. Wannan ma wannan mutumin na fada Annabi Sulaiman karama ce, domin ba annabi ba ne, Allah ya karrama shi da wannan. Falamma ra'ahu mustaqirran indahu, lokacin da Annabi Sulaiman ya ga wannan gadon tabbaci a inda shike ya iso, qala hadha min fadli rabbi liyabluwani. Sai ce wannan falalar Ubangiji na ne ya kawo, wannan falalar Ubangiji na ce, liyabluwani, domin Ubangiji na ya jarabce ni, a ashkuru am akfur, zan gode ko zan yi butulci. Kun ga haka mutumin kirki yake. Abubuwa nawa ne a da kake roƙon Allah ya baka, yanzu ya baka su, yaushe kake gode ma Allah a kansu? Haka muke, ɗan adam butulu ne, mancewa yake yi. Yaushe ne kake ta roƙon Allah, kake ta ƙiyamun laili, Allah ya sa ka ci waye, ka ci waye, ka ci waye, ka ci neko, yanzu ka mamance da Allah ya taɓa ma wata ni'ima, ko abin da ka sani Allah ya yi zafi yau, azumi yau ya yi wahala, kawai shi ka sani. Yaushe kake ta roƙon Allah, Allah ya sa sunanka ya fito cikin admission, ko da supplementary list ne kaga sunanka, yanzu haka kai UG2, UG3, UG4, ka mance. Mallamin nan da ya riƙe kai baka kari over, kana ta addu'a Allah ya sa kaga ka gama university, yau kila kana service ko ka gama NYSC, ina godiya Allah? Aiki da kake ta roƙo ka samu. Kun san wanda ya fi kowa biya Allah? Wanda ke labor market. Mutum ya gama NYSC bai samu aiki ba, kullum kullum kafin lada ya shigo masallaci za ka iske shi raka'a huɗu yana cikin istiraha. Na sha ganin su, akwai wanda ta ganin ce Allah ya baka aiki, ce wallahi yana aiki labor market. Mutum ya kowa biyayya ga Allah yana labor market. Eh, yana magana ya kai CV ne nan, ya kai CV ne nan, ya kai CV ne can, sai ya dawo kullum wajen karatu, wajen wa'azi, addu'a, sadaka da dabino da roƙon Allah, Allah ya sa aiki ya zo. To aiki ya zo ya mamance gaba ɗaya. Yana ganin cewa ƙarfi ne, yana ganin cewa kaza ne, yana ganin cewa kaza ne. Siffa ce ta kafirai, butulci. Don shi sunan butulci kufur ne, liyabluwani a ashkuru am akfur. Kafirai suka butulci, suka butulce ma Allah. Kaka zama mai butulce ma Allah. Kullun cikin ni'imar Allah kake, ta lafiya, ta gani, ta ji, ta hankali, ta tunani, ta komai da komai. Don haka Annabi Sulaiman da yake shi annabin Allah ne, mai imani ne, salihin bawa ne, mai kusanta ga Allah ne, nan take wata ni'ima tana samu ne sai gane wannan daga Allah ne. Don haka ka yi ta sujudu shukur duk lokacin da ni'ima ta same ka, ka duka ka wa Allah sujuda, ka ce ka gode, ka yi kyauta, ka yi sadaka. Don haka sai ya ce Allah ya jarabce ni ya ga zan gode ko zan yi butulci. Sai Annabi Sulaiman ya ci gaba da cewa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsihi, wanda fa yayi godiya kai ne yawa, domin Allah ya ƙara mai. Wa ista'adhana rabbukum la in shakartum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Yayin da ubangijin ke sa a yi shela, la in shakartum, in kuka gode min, la azidannakum, zan ƙara muku. Don haka duk ni'imar da ka samu kai ta gode ma Allah, kada ka rena. Don shi annabi ya ce kada ka dibi na sama gare ku, dibi na ƙasa gare ku, shi zai sa ku gode ma ni'imar Allah.
Allah ya ce in kuma kuka yi min butulci, to azaba ta mai tsanani ce. Don haka Annabi Sulaiman sai yawa kai na istidraki ya gyara, ya ce wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsihi, duk wanda ya gode don kai ne yayi, domin Allah ya ƙara mai. Wa man kafara, duk wanda ya yi butulci, fa inna rabbi ghaniyyun karim, Ubangiji na mawadaci ne, mai karamci ne. Haka godiyar ka ba ta ƙara ma Allah komai. Ba cewa mulkin Allah ya ƙaru, Allah saboda ka gode mai yanzu Allah ya ƙara girma saboda kowa ya bi shi. A'a, bai ƙara girma saboda kowa ya bi shi, saboda ƙarshen girma ne, babu girman da ya wuce girman da yake da shi. Sai dai kai in ka gode, kai ka ƙara girma, kai ka ƙara ɗaukaka, ya ƙara maka domin shi ka ƙara girma, shi ka ƙara ɗaukaka. Allah, muna godiya da duk ni'imomin da ka yi muna. Kullum hudubobin da nake kwanakin baya na magana gode ma ni'ima Allah. Mutane suna cikin ni'ima Allah da yawa ba su godewa. Ga shekara 20 da suka wuce duk ba haka ake ba. Shekara 20 da suka wuce duk ba haka ake ba. A da duk gidan da adda mota, a ɗaki aka yi mata, gareji aka yi mata. In ka zo unguwa kana gane gidan nan akwai mota, sai ka ga gareji, gareji, gareji. A 90s Larabawa da suke zuwa daura a Najeriya, in sun koma Larabawan Saudiya, cikin dariyar da suke wa 'yan Najeriya sai su ce a Najeriya in mutum ya yi gida yawa kai ne ɗaki, sai wa mota ɗaki, sai a kyalkace da dariya. Kun sa a ginonin da gareji akwai ko inda ake buɗewa sai a shiga da mota, ita ma ai mata ɗaki. Yanzu motoci, don haka duk unguwar da ka je zaka gane gidajen da adda mota, da kaga wannan mai gareji, kaga wannan mai gareji. Yanzu yawan motocin da akwai a unguwanni, in ba irin waɗannan unguwannin da abbarike ba, to sai dai kaga sun aje mota cikin primary school saboda yawan motocin. Sai dai kaga an aje motoci bisa titi, sai dai kaga an aje motoci cikin gidajen mota, cikin gidajen mai kai an yi parking saboda yawan motocin. Wata rana kai mahaifiyata Sifawa, ko da muka tafi ƙarfe 11, nika jiran Juma'a ne, ina sauri in dawo in ba da sallar Juma'a. Sai ta ce mini radda mahaifina ya rasu da la'asar muka iso Sifawa. Ya ka ya ce kullum ƙasa suke zuwa daga Sokoto zuwa Sifawa, amma ganin da aka ce mahaifinta ya rasu suna sauri, sai suka isa Sifawa da la'asar saboda suna sauri. Mota fa ce lokacin mota ɗaya ce daga Juma'a sai Juma'a. Kuma in ba Juma'a za kana ba babu mota, in ka zo ran Juma'a ta cika babu mota, irin buɗaɗɗen motar nan ta wadda yake ake shiga baya a tafe. A wannan lokacin da zaka ce mutanen Sifawa nan gaba Allah zai muku ni'ima, kullum za a samu irin wannan buɗaɗɗen mota zuwa Sokoto, za su ce kai alhamdulillah, za su ji daɗi. To bale an ce musu cewa duk awa, bale an ce musu za a samu cikin kuma masu mota, bale yanzu duk awa, duk saƙon 3 sai kaga mota ta wuce wannan titin ta tafi. Amma yanzu wani zai ce haka yanzu lamura sun lalace saboda babu gode wa Allah. Shugaban kasa Shagari an yi fira da shi a RTV, ya ce ya taba zuwa daga Shagari zuwa Sokoto ƙasa. Yanzu babu yadda za a yi ka zo daga Shagari zuwa Sokoto ƙasa, ko baka da ko sisi, in kana yi kana tarewa sai ka samu wani zai ma lift, sai ka samu wani zai ma lift, sai ka tare wani mai mota kasuwa ya kace baka da kuɗi zai wuce, wani ya ce ya shigo zan biya mai, dole sai an samu kaza kaza. Amma ji shugaban ƙasa guda, shugaban ƙasa Shehu Shagari, shi da kai ne yake faɗi, Usman Buhari Sani ke mai interview a cikin RTV a lokacin, ya ce ya zo daga Shagari zuwa nan, amma duk da haka nan yanzu babu ni'ima. Akwai wani babban lima a jihar Sokoto a 1996 yana huɗu ba bisa mimbarin Juma'a, sai yana nuna cewa wancan Nazariya yake cewa ba mallamin Allah ba ne, inda mallamin Allah adda salula, cikin dalilin cewa mallamin Allah ba ne, mallamin Allah adda salula. Saboda lokacin Sokoto da gwamna da sarki musulmi babu mai salula, ko yana da ita ba ta da amfani, ba ta yi. Amma yanzu salula da kowa yana da, duk mai gadi yana da ita, masu gadi da masu duk ni'imomi ne da ke ta jaddaduwa, amma kullum kafircewa muke yi. A da kasuwar Sokoto ɗaya ce, yanzu amma saboda tsananin babu ciniki duk an yi plazoji, saboda babu ciniki ko ina plaza ce kaddiba, ko ina ita ake yi, kuma kullum kuka ake babu ciniki saboda rashin ciniki. A da in za a sayin gasassar kaza, irin kazan nan ce wadda an yanke ko ba yanke, wadda ake sa cike waye tijan masallacin shehun nan ce. Amma yanzu ko ina masu kaji ne a gari, saboda ɗaya babu kuɗi ga jama'a. Ko ina ka je, kuma babu inda ko ina ka zuwa duk layi ne. Saboda mai? Saboda babu kuɗi, babu ciniki, babu abubuwa. Ɗan adam baya iyawa sai ya zagi Allah. Don shi Allah ya ba mu labari, ya ba mu labari ya ce wal adiyati dhabha.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات
Gaba ɗaya siffofin doki ne Allah yake ba da, yake bayarwa. Yana rantsuwa da doki, masu tashi tun da safe, masu shiga cikin makiya, masu walƙi, da sai da ya ta yabon su. Bayan ya gama yabon doki, aya ta gaba sai Allah ya ce mai:
إن الإنسان لربه لكنود.
Sai Allah ya ce kai, dan adam ga Ubangiji ne shi kan butulo ne. Saboda me? Saboda shi doki ya tashi shiga wajen, in za a je wajen yaƙi a hau doki, in dokin musulmi ne dokin ya shiga cikin kafirai, in dokin kafirai ne ya shigo cikin musulmi, in sukuwa ce doki ya tsaya ya maka sukuwa, ka ci kohi, ka ci kaza. Mi mai gidan doki, ubangijin doki, mi yayi mai gida ne? Ciyawa ya bashi kawai da ruwa, shine kawai. Ba shi ya yi shi ba, ba shi ka bashi lafiya ba, ba shi ya bashi shekaru ba, ba abin da ya yi mai, amma yake mai haka. Sai bayan Allah ya faɗi irin yadda doki yake da godiya ga mai gida ne da duk wayannan abin da yake mai, sai ce shi da adam ga nashi Ubangiji butulu ne. Wanda shi ya yi ka, shi wannan mai dokin ba shi ya yi shi ba, ba shi kai mai ciyawa kawai ya bashi, in ya kyauta mai kila ya bashi harawa ko wani abinci doki, ko ya mai wata allura ƙara ƙarfi ko wani baki abin da ya mai kenan. Amma duk abin da yake so ya yi mai, in sukuwa ce aje zai yi mai, in yaƙi ne zai shiga, in ƙawa ce zan yi, duk abin da za a yi zan yi. To amma shi da adam da Allah ya halicce shi, Allah ya mai kaza. Don haka ko da shi kiran ku da nake, ai ta gode ma Allah, ai ta gode ma Allah. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, talaucin da suke ciki ba mu ciki ne ko kaɗan. Gidan annabi jinjirin wata 1, 2, 3 ba a aza tukunya ba. A gidan annabi babu kitchen. Ta ce ba har da suratu Qaf ba sai daga bakin annabi. Ai da murhun mu da murhun su guda ne. Makwabta ka murhu guda, saboda in kowa ya murhu mi za a dafa? Babu abin da ake dafawa. Don haka murhu ne ga yanan makwabta, ko samu ya zo ya dafa. Amma yau mutum gidansu kowane gida akwai kitchen, akwai kitchen ma musamman, ba ma murhu ba. Wani gidan ma akwai murhu, ko wani gida babu gidan da ke cewa zan je makwabta in dafa saboda babu murhu gida. Saboda kawai abin da ya sa mu gode ma Allah, mu muna son zaman duniya ne da yawa. Don haka muna ganin a ci a ci da yawa. Mutum wani na da tufafi kala biyu, wani kala uku, wani kala 10. Sa annabi sallallahu alaihi wasallam duk tufafin da aka ruwaito yana da su, an tara gaba ɗaya, ba wai lokaci ɗaya ba wanda ya gaba ɗaya ba su wuce bakwai ba. An taɓa gani da riga kala kaza, da riga kala kaza, da riga kala kaza gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka tambaye shi, ana sallah da zane ɗaya babu mayafi? Sai ce cikin kuwa adda zane biyu. E, cikin kuwa adda zane biyu, balle a ce sai da zane biyu. Amma nan kowa yana da zane biyu, yana taguwa da wando, shine zane biyu, yana taguwa da wando. Amma kullum butulcewa muke, kullum butulcewa muke. Ba wannan magana ake wai a ce gwamnati ta yi ba, magana gwamnati ake ba, ana magana wanda ya maka rai, ya baka labba, ya baka baki, ya baka, kana magana gwamnati, waye gwamnati kuma? Ana magana Allah, ka gode mai, ka ɗaga hannu ka ce alhamdulillahi. Don haka Annabi Sulaiman yake muna wa'azi. Bayan ya gama tashi magana sai ke cewa wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsihi, duk wanda ya gode kai ne ya gode ma. Wa man kafara fa inna rabbi ghaniyyun karim, wanda ya yi butulci Ubangiji na shi mawadaci ne mai karamci ne. Sai Annabi Sulaiman ya ce mai:
قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. فلما جاءت قيل أهكذا عرشك؟ قالت كأنه هو وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين. وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين.
Ƙala, sai Annabi Sulaiman ya ce ma wayanda aka tare da shi ‘yan fada ta yi, nakkiru laha arshaha, ku canza mata gadonta, a canza, a ko a canza fenti ko a dai canza shi ga yadda aka ɗauko shi. Nanzur a tahtadiya am takunu min alladhina la yahtadun. Mu gani tana da ƙwaƙwalwa ko tana cikin wanda ba su da ƙwaƙwalwa, za ta iya gane wannan gadonta ne a ɗaya mai canji. Yanzu gwada ake da ƙwaƙwalwa, mutane da yawa suna haka, kuma musamman manya haka ne, halin manya ne. Sai a gwada ka, a jarabta ka, a ga ya kake, ka haɗu ko baka haɗu ba, kakka yadda ka faɗi jarabawa. Eh, kakka yadda. Mutane masu ƙwaƙwalwa suna gwada mutane su gani. Don haka wannan 500 ɗaya an san da ita, kaka ga ba a san da ita ba, ka ga ka dahe ta ba mai ganin ta. Da yawa ana gwada mutane ba su sani ba. Wannan kuɗin da aka aiko ma saƙo, Kana tsammanin oga bai sani ba, ya sani, kawai ƙyale ka yayi a gani cewa zaka canye ko ba zaka canye ba. Da yawa aka aiko wani ya kawo wani sako, sai bai san ya san ko nawa aka kawo mai ba, sai shi ya taba. Bai san shi ya sani ba, sai ya ƙyale shi. Shine gwadawa. Duk masu ƙwaƙwalwa haka suke yi. Duk manya, duk intellectual, in kana wanda sai sun gwada ka, suna jarabta ka su gani. Haka Annabi Sulaiman kuma wannan ba aibi ba ne. Kawai wannan abu ne na masu ajin haɗuwa, na wani mutane ne masu wani class, domin shi ke sa a san inda za a aje ka. Kaga ka zo an aje wata yar 5,000, an ga kamar ko an ƙara maka cikin lissafi, an ƙara ma 5,000 ka aje ko 1,000 ka riƙe. Kaga gobe ai ba za a an san inda an ka aje ka. Eh, don haka ana gwada mutane. Don haka sai ya gwada ta ga kwakwalwarta, amma nan ta ci jarabawa. Ya ce a canza mata gadonta, al'arshinta, a gani shin za ta gane ko tana cikin waɗanda ba za su gane ba, za ta shirya ta fahimta ko tana cikin waɗanda ba za su shirya ba. Falamma ja'at qila ahakaza arshuki. Lokacin da ta zo sai aka ce mata wannan shine haka al'arshin ki yake? Sai ta ba da ansa da malamai suka ce suke take nuna kwakwalwarta da hazakarta. Qalat ka annahu hu, tace kamar shine, saboda yanzu an canza shi kuma ba ta yi sauri ba. A saurin ba da ansa yanke 100%, ba a saurin ba da ansa. Ra'ayi, in kana da ra'ayi, wani na cikin haɗuwa ta iya magana. In kana tattaunawa da mutane, to ba ka cewa lalle ra'ayinka shine daidai. Don shi ko argument da ake yi na rubuta essay da rubuta article, "I think" ake cewa. In an ka ce "I think", duk abin da ke tabbata ka ce "I think", wasu ka ba da benefit of doubt, sai ka ba da cewa ɗayan shi ma ra'ayi ne zai yi ya zama daidai. Haka ake magana. Ya tambaye ka abu, in ba ka ce "I'm not sure." In ka ce "I'm not sure", yana nufin no. No ce ta ake nufi da "I'm not sure" in a polite way. Ba a cewa no, sai dai a ce "I'm not sure." Watan kana ba da abun da kana ɗan barin kafa ga wani mai shakka, shi ma ka bashi wani mai ra'ayi saɓanin naka. Watan faɗuwa ne ka dage lallai lallai ra'ayinka shi ɗaya ne ra'ayi, duk wanda ya saba mai ba daidai ba ne. Don haka ta ce ka annahu hu, eh, kamar shi ne, ya yi kama da nau. Don haka in shi ne ta ci, in ba shi ne ba ma ta ci, shi ne. Amma in ka ba da ansa yanka ɗaya, in ba ita bace ka faɗi zero over duka, kaga an samu matsala. Eh, amma ta bar abin nan ka annahu hu. Don haka duk yadda aka yi ta ci wannan jarabawar. Sai wannan ansa ta burge Annabi Sulaiman alaihi salam. Sai ya ce wa utina ilma min qabliha, an dai ba mu ilmi kafin ta, na dai fita yana da ilmi da Allah ya ba, wa kunna muslimi, kuma mu musulmi muke, ba mu bautar rana da take bauta. Da tunda ta burge shi, ta ba da ansa da ta dace, don haka shi ba sai ya jura ce ai da ilmomin da Allah yake da su da yawa wanda ba kawai wanda ya yake ka. Haka in abu ya burge kai kamata ka yi. In abu ya burge ka, wani kaga ya haɗu, kai ma sai ka tuno. Misali, har dai misali zan ba musulmi ba ne, amma sai kaga ya iya turanci, kace ina da sallah, ni musulmi nake. Da haka in kaga wani kila ba musulmi ba ne da mota mai kyau ya wuce, sai ka ce ku ci da mutu can. Mu ma dai muna da wata siffa ne, ni ma dai Allah bai ƙyale ne haka da ba. To amma matsala in wanda zai ci nan ne ya ci can, shi ne kaga ai yanzu yana saman ka. Don haka sai Annabi Sulaiman ya ce wa utina ilma min qabliha, an dai ba mu ilmi tun kafin ita, mu muna da ilmi, muna da addini kafin ita, wa kunna muslimin, kuma mu musulmi muke. Da haka ita da wasu suke mi zai burge mu don ta haɗu ta iya magana. Sai Allah ya ce wa saddaha ma kanat ta'budu min dunillahi. Ma kanat ta'budu min dunillahi yana iya zama fa'ili, abin da take bauta kuma bayan Allah, wa saddaha, shi ɗaya kau da ita. Wata mata na haɗaɗɗa ce, ta san abin da take, kawai matsalar ta shine shirka. Shine wa saddaha ma kanat ta'budu min dunillahi, abin da take bauta kuma bayan Allah shi kawai ya lalata ta. Kamar kaga mutum ya gama haɗuwa ka ce kahirci ne ɗaya an matsala, kamar irin wa? Kamar irin Nelson Mandela, kamar irin Mahatma Gandhi, wanda sun gama haɗuwa wajen adalci, kamar irin su bin Jud'an, Abdullahi bin Jud'an, irin waɗannan mutane guda uku, Abdullahi bin Jud'an, Mahatma Gandhi, irin Nelson Mandela, duk halin su irin abubuwan da suka yi sun gama haɗuwa amma babu musulunci. Abdullahi bin Jud'an, Nana Aisha saboda jin labari ne da take a da da abubuwan da take da irin yadda yake da suna da irin yadda yayi, ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce mai yana aljanna ko? Annabi ya ce bai aljanna, bai taba cewa rabbi fili khati'ati yawmiddin ba. Ce duk irin su ne wa'annan mutane sun yi selfless service, sun yi aiki ba don su ba, don wasunsu, sun yi gina adalci, sun yi kaza, amma matsala kawai, matsalar su kawai kafirci.
Shine Allah ya ce ma malikatu Saba, ya ce wa saddaha ma kanat ta'budu min dunillah, abin nan ɗaya take bauta muku bayan Allah shi ya kauda ita. Innaha kanat min qaumin kafirin, ta kasance cikin mutane kafirai take kafin ta zo ta musulunta. Kuma fasara ta biyu, ma kanat ta'budu min dunillah, sai kasance shine maf'ulun bihi, fa'ilin yana cikin sadda, shine damirun mustatir, taqdiruhu huwa, shi Annabi Sulaiman saddaha, sai ya kauda ita daga abin take bauta kuma bayan Allah. Don haka ko dai Annabi Sulaiman ya kauda ita daga abin take bauta kuma bayan Allah da ya ga irin wannan haduwar tata, ko kuma a'a, shi wancan abin shi ya kauda ita, da duk labari ake bai, kowanne yana iya zama gaskiya, kuma dukkanin su gaskiya ne. Da kafin ta musulunta abin da take bauta kuma bayan Allah shi ya kauda ita daga hanya. Yanzu kuma Annabi Sulaiman ya kauda ita daga bauta abin da take bauta kuma bayan Allah. Innaha, ita kanat, ta kasance kafin ta musulunta, min qaumin kafirin, cikin mutane kafirai. Ila da ha.
قيل لها ادخل الصرح فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها قال إنه صرح ممرد من قوارير. قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين.
Ga abubuwan da ke ƙara nuna haɗuwarta, Annabi Sulaiman yana ta ci gaba da jarabata. Ƙila lahadkhuli sarha, sai Annabi Sulaiman ya ce mata ki shiga fada. Duk mutum na ƙwarai yana jiran sai an ce mai ya shiga. Baka zuwa gidan mutum kawai na hituwa ka kutsa ka tafi. Eh, akwai masu haka nan. Ko zuwa aka yi sai mutum zai ce maka ga inda zaka zauna a gida nai. Mutanen da suka haɗu suka shiga gidan mutum za su tsaya, sai ya ce musu zauna nan, sannan ka zauna. Haka a daidai, kuma haka a koyarwa ta sunna. Don haka tana jira, tunda ita baƙuwa ce, yanzu ta zo wajen bakunci ne, tana jira. Sai ya jarabta ta, sai ta shiga fada. Fadan nan an gina ta da ƙarau, watan kwalba ce, glass ne wanda yake baka iya gane akwai glass saboda zama ne siriri, an aza bisa ruwa. Haka da ake ta shiga, hasibatu falamma ra'atu, lokacin da ta ga inda za ta takawa din, hasibatu lujjatan, sai ta yi tsammanin ruwa ne masu zurfi. Glass ne ƙarau aka aza bisa ga ruwa masu ruwa. Haka ruwan suna ƙarau, glass ɗin yana ƙarau, har ka aza cewa babu glass wurin, ka aza ruwa ne. Malamai suka ce abin da ke ƙara nuna haɗuwarta, bata ce ba za ta shiga ba, tun da dai yanzu ba wanda take bakunci inda shi ne, ta tabbata ba zai cutar da ita ba. Ta jaraba shi, yana cin jarabawa shi ma. Kun ga ai ta fara jaraba shi ko? Ba an karanta muku ba jiya, ita fara aiko mai kyauta. Duk haɗaɗɗe jaraba ka yake yi. Kakka je ka faɗi jarabawa, ina baka shawara. Duk kai yi mu'amala da haɗaɗɗe sai ya jarabta ka. Kuma daidai ne. Ita ga ta fa lokacin rana take bauta, amma ta ce bari ta jaraba Annabi Sulaiman. Ta jaraba shi sai ya ci jarabawa, shi kuma don ya haɗu. Don duk wanda ya haɗu aka jarabta shi cin jarabawa yake. Ita ma ga ya ce bari ya jarabta ta, ita ma don ta haɗu ita ma ta ci jarabawa. Don haka cikin cin jarabawa ta, cikin haɗuwarta, bata ce ba ta shiga ba, duk da ruwa ne. Sai ta yi me? Wa kashafat an saqaiha, sai ta je zuwa kware kwabrinta. Kaga kenan duk da ba musulma bace tana rufe jikinta. Ba wayewa ba ne, haɗuwa ta gaba kenan. Ba wayewa ba ne ya zan cewa ko kwabrinki waje suke. Malikatu Saba a da saboda sarauniya ce, babba ce, duk da rana take bauta ba, amma ga ya kwabrinta rufe suke. Don haka sai da aka samu dalilin kwarewa, sannan ta tsaya ta kware kwabrinta. A da bayi ɗai ke barin jikinsu sake. Ai da ake ganewa tsakanin baiwa da ya shine da an ga inda ake ganin wuyan ki waje, da an ga ina ke ganin ƙafafun ki waje, to an san wannan baiwar gidansu Alhaji wane ce. Amma ɗiya ita ke lulluɓe jikinta duka. Ƙala, sai Annabi Suleiman ya ce mata, innahu sarhun, wannan ai fada ce, mumarradun min qawarir, wanda aka gina da ƙarau. Ai ƙarau ne, ba ka aje saukar da zanin ki kawai. Kaga shi baya abin da haka manya manya suke irin yanzu wata ya ce ya saukar da zanin ki kawai, ai ƙarau ne kawai, an wuce wurin. Ita kuma ta ce qalat rabbi inni zalamtu nafsi. Ta sai yanzu an canye ta gaba ɗaya, yanzu an wuce ta yanzu. Yanzu an wuce ta gaba ɗaya, an wuce tunaninta.
Qalat rabbi inni zalamtu nafsi. Abinda ke nuna haduwarta ta gaba, sai ta saki. Da kaga faɗin da yafi ƙarfin ka, sai ka mai sai wasa, sai ka yadda ka faɗi kawai kai ƙasa. Qalat rabbi inni zalamtu nafsi, tace ya Allah, na zalunci kaina, amma meye magani? Wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Na musulunta, na musulunta tare da Annabi Sulaiman ga Allah na ubangijin talikai. Akwai haɗuwar da tafi wannan? Duk haɗuwar da ake cewa ta yi ɗaya ɗaya, malamai suke faɗi, babu wadda ta kai wannan miƙa wuya da musulunta. Mun haka muke so, duk wanda ya yi ja, ya yi ja, ya ga cewa sunna ta fi ƙarfi ne, ya miƙa wuya. Wanda ya ja ya ga musulunci ya fi ƙarfi ne, ya miƙa wuya. Haka ake. Baka iya ja da nassi, baka iya ja da Qur'ani, baka iya ja da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Nan muka zo ƙarshen kissar Malikatu Saba da kuma Annabi Sulaiman, kuma lokaci yayi, don haka nan za mu dakata. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littafanmu. Gobe za mu tashi kissa Annabi Salihu da Samudawa, irin dai wadda muka yi baya a suratul Shu'ara, insha Allah. Allah ta'ala. Bismillah. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani bawan Allah ne yake fama da wata matsala a zuciyarsa. Wasu lokuta zuciyarsa tana siffanta masa abubuwa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam masu kyau da marasa kyau. Sannan abin suna damun su. Sannan abin ya tsananta, abin yana tsananin damuwarsa, saboda a ce mutum zuciyarsa tana siffanta masa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abubuwa marasa kyau, sannan ya rasa yadda zai ya daina. Wannan miyagun tunanin shine yake kawo irin wannan abin. Sannan kuma mecece mafita? Don Allah a canza mishi malam.
Na farko, muna roƙon Allah ya yaye maka, yaye ma duk wanda adda irin waɗannan shubuhohin. Babban maganin ka shine samun malami wanda ya sani, ka zamna da shi, ka gaya mai abin da kake ji, ya baka ansoshi. Na ɗaya kenan. Na biyu, karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam da saurare. In baka iya karantawa da Larabci ko da Turanci, akwai lakcoci da aka yi tayi ko a YouTube ka je yanzu kasa na manyan malamai da suka yi game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, su gwada maka bajinta ta yi, su gwada maka falala ta yi, su gwada maka girma ne, su gwada maka mu'jizozin da Allah ya bashi, sai ka ji ka ƙara ganin girma ne. Duk shubha, jahilci yake kawo shubha. Don haka shubhar da aka kanka, to zaka samu akwai ilimi yana nan wanda ya riga maganinta ne, yana nan aji, kawai yana buƙatar a sa ne ya wanke wannan shubha. Don haka ka lazumci malamai, ka lazumci karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka lazumci sauraren tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk yaren da kake ji, misali yanzu da ka rubuta mana da Hausa, tunda kana jin Hausa, ka shiga cikin YouTube ka samu irin muhadarori da manyan malamai suka yi game da Annabi sallallahu alaihi wasallam na Hausa ka saurara, da Turanci ka samu in kana ji ka saurara, in kana ji da Larabci ka samu hudubobi irin na limamman Makka da masallacin Makka da Madina suka gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda za su ƙara maka jin girma ne da ɗaukaka ta, ka saurara. Insha Allah wannan abin zai tafi. Kuma ka yawaita lazimtan makaranta, wajajen da ake karatu irin nan da ake tafsiri, irin bayan azumi da za mu ci gaba da karatu, musamman littafin mu da muke karatu na Sabilus Sunna. Littafi ne wanda ban taɓa karanta wani abu da zai ƙara maka son Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kamar wannan littafin na Abdullahi Gwandu, Sabilus Sunna al-Musilu ila al-Janna wa Jiwarillahi bil Minna. Don haka ka samu irin su, akwai na Hausa, akwai audio book ne ko da muka yi, duk ka samu. Sai a in kana so yanzu an gama karatu, in kai ne ka zo ka samu Yakubu Jafar, zai tura maka audio book din littafin, sai ka saurara ka ji girman Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ji abin da zai sa ka ƙara son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da siffofin da ko maƙiyi ne yana so ne, siffofin ɗaya waɗanda ke sa a so mutum ne. Shahidal anamu bi fadlihi hatta al'ida wal fadlu ma shahidat bihi al'ada'u.
Duk talikai sun shaida falala Annabi sassa har makiya. Falala ita ce abin da makiyinka ya tabbatar, ba wanda masoyinka ya tabbatar ba. Don haka za ka ji wasu abubuwa game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, insha Allah za ka ji shaidan da ke so ya samu kawai nan shigoyin, insha Allah sun wanke. Kuma ka ci gaba da ambaton Allah da istighfari da yi ma Annabi sallallahu alaihi salatin, insha Allah, da karanta Qur'ani, wannan abin zai tafi da yadda Allah. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Ce don Allah malam, ne hukuncin yin amfani da wani abu domin gashin gemu ya fito?
Ban sani ba, wallahu ta'ala alam.
Assalamu alaikum. Allah ya taimaki malam ya kuma ƙara sani mai amfani. Don Allah malam, daga ina ake fara sahu na biyu?
Ana fara sahu na biyu daga inda aka fara na farko. Ina aka fara na farko? Tsakiya. Don haka na biyu ma ana farawa. Sheikh Muhammad Mai Salih Uthaymin ya yi wannan bayani, bayani mai gamsusuwa. Idan ka zo daga farko, daga tsakiya ake farawa. In ka ce da dama ake fara, yanzu in liman ya zo irin wannan masallacin Juma'a, liman nan da mutum biyu sai su koma can, ba zai yi su koma da suke da dama ba. Haka daga tsakiya ake kamawa, sai ya yi ta yi dama, yana yi hagu. Ya fara cika dama sannan ya cika hagu. Na biyu ma sai a aza shi daga tsakiya, shi ma ya yi dama ya cika sannan ya yi hagu. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Amma idan ka zo masallaci sau na biyu, ka iske an faro daga dama, ka shiga cikin su ka fara daga dama. In ka iske an faro da yawa daga hagu, ka shiga a fara da hagu. Falala ta sada sahu ta fi ta fara shi da wani gefe ko wani gefe. Kun fahimta ko? Fikihu ake sa ga abubuwa. Kun san wata ana ta faɗa har da ke da ke ga abin da bai kai shi a mai faɗa da ke da ke ba. Kuskure ne, amma wannan kuskuren bai kai a bugi hancin ka jini ya fito ba, sai kasance an wuce akai har a bugi hancin ka. Fikihu shine laysal faqihu man ya'rifu al-khayra min ash-sharri, lakin al-faqiha man ya'rifu khayra al-khayraini wa sharra ash-sharraini. Faqihi mai fikihu, mai hankali, mai fahimta ba shine wanda ya san alkhairi da sharri ba, wanda ya san na ake fara sahu ba can ake fara sahu ba, shine fikihu ba, ba shine ba. Faqihi shine wanda ya san cikin wayannan alkhairan guda biyu wani yafi, cikin wannan sharrin guda biyu wani yafi. Da fara sahu kai ɗaya tsakiya kai kaɗai, ga sahu can jama'a musulmi sun faro da dama bai cika ba, to gara ka je ka shigo ka faro da su can. Yin sahu mutum ɗaya baya ya fi muni bisa ga faro sahu daga dama ko sahu daga hagu. Don haka musulunci na son da jama'a a haɗe, jama'a a tafi daidai. Haka da ka isku jama'a sun fara sahu daga dama na biyu, maimakon ka zo tsakiya ka ce shi ne daidai, ana barin daidai domin abi daidai da tafi ta zama daidai, sai ka haɗe da su, sai a fara, sai a taho a ci gaba. Wallahu ta'ala a'lam.
Inda sun faro nan sun faro.
A kuskure ne. In nan sun faru, nan sun faru, sai ka shiga nan gefen dama. Yan tashi sai ka tashi ka ce innal hamdalillah. In ka gama ka ce amma ba'adu, jama'a ya kamata mu kula da sahu, sahu yana da kaza da kaza da kaza, shike da an gama matsala. Wallahu a'lam. Ga yadda ake farawa, ga abin da an daidai. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara mana lafiya da imani. Muna neman addu'ar malam da sauran yan uwa. Malam, muna nan a Nigerian Police Academy, muna neman addu'a Allah ya sa mu ba da da lafiya ya kuma ba mu ikon kawo saboda harkar 'yan sanda. Daga Cadet ESP.
A to masha Allah, to Allah ya sa ku gama lafiya kuma ku fito kuwa ƙasa amfani da ku da duk sauran masu aiki domin samar da tsaro ƙasa. Allah ya ƙara tabbatar mana tsaro a ƙasar mu. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce Allah ya ƙara malam lafiya da ikhlasi. Wace aya ce cikin Alƙur'ani ake kira ayatu bai'atu Ridwan? Na biyu, me fasarar sunan Nasir? Sannan da Muhammad Nasir da Abdul Nasir, wanne ne daidai?
Eh, ta farko ita ce ayat da ke cikin suratul Fath ko? Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Ita ake ce ma ayat da ke magana game da bai'atu Ridwan. Nasir shine mai taimako. Nasir shine mai taimako. Larabawa sunansu akwai fa'al cike. Fa'al shine gobe za mu yi magana game da at-tayara ko at-tiyara, duk ana cewa at-tayara bi fatahi ta ko at-tiyara bi kasri ta. Ita ce kishiyar fa'al. Fa'al shine Larabawa suna sa sunaye masu yake fasa masu fata ta gari. Na? Fata ta gari. Masu fata ta gari. Don kai ka samu ɗanka suna Nasir, mai taimako, tunanin in ya tashi zai taimake ka wajen ayyukan yau da gobe. Don shi suke samun sunansu Fahad.
Mut'ib, Fahad shine zaki. Saboda suna yaƙi. Idan aka je za a yi yaƙi da wasu, aka ce musu da su za ku yaƙi, a ce da su zaki, sai su ji tsoro. Akwai Fahad, Sarki Fahad, sunan ƙane ne Mut'ib. Abinda an Mut'ib shine bai ba mutane wahala. Haka kawai baba ne ya sa mai Malik Abdulaziz, baban su Fahad, ya samu ɗanai suna, sunan ɗa mai bada wahala. Saboda shi kan shi ya yi yaƙi har an halbai wajen kafa daular Saudiya Thalitha da abubuwa. Don haka yan tashi za a yi faɗa da wayancan, aka ce da wa za ku faɗa, ce da mai ba mutane wahala, sai su ce kai mai mu ja da baya, masu ba mutane wahala matsala ne. Don haka su Larabawa duk sunan da suke sa ba haka ɗaya suke sa suna ba, fa'al a cikin sunan. Don haka Nasir mai taimakon mutane bai cikin sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nasir bai cikin sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai inganta ba Nasir. Amma shi Muhammadu suna ne babba. Kana iya laƙa ma kanka suna, ka ƙara ma kanka suna Muhammadu, babu matsala. Kana iya ƙara ma kanka. Don haka na ce Muhammad Nasir ba matsala ba ne, amma dai Nasir suna ne daban wanda yake ga ma'ana tai. Sunaye Annabi sallallahu alaihi wasallam suka inganta guda bakwai, babu Nasir ciki. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana. Tambaya ta ita ce, shin malam, yana halatta ga mace idan wanda yake son ta da aure bayan an yi baiko, idan zai zo inda take wajen zance sa turare? Malam, tambaya ta biyu, malam, idan mutum ya kwanta kwana, bayan ya tashi sai ya ga tufafinsa da sanyi kuma ga alamu kamar maniyyi, kuma bai san ya yi mafarki ba, shin malam a nan sai ya yi wanka ko a azumi?
Tambayoyin yau masu wuya ne. Naka ta farko na tsallake ita, ban sani ba. Ta same turare in ya zo kan ta same turare ban sani ba. Ka aminu. Eh, ba ɗaura aure ba ko? Eh, to ban sani ba. Na biyu, wanda ya yi wasu tambayoyi da ganga ake tsallake su a tafi. Na biyu, wanda ya tashi ya ga mani amma bai san sanda ya mafalki ba, mi mai ahalar ya ce, wa zai kawo muna? Man ra'a fi thawbihi maniyan yabisan la yadri mata asabahu ightasala wa a'ada ma salla min akhir nawmatin namaha. Mai ahalar ya ce duk wanda ya ga mani busasshe a jiki ne bai san sanda ya samai ba, yayi wanka ya maimaita abin da ya sallata daga bacci na ƙarshe da yayi. Don haka shi wannan bacci shine na ƙarshe, don haka kawai wanka zai yi. Tun daga mani ya gani zai yi wanka kawai. Cikin mafalki ne ya manci sadda ya gan shi ko sadda ya fito, ya manci sadda ya fito. Wallahu ta'ala a'lam. Biyu, akwai lokaci, akwai lokaci? Bismillah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya ƙara wa malam lafiya da ilimi mai albarka. Malam, ni ce ina da ciki sabo wata 2, kuma ina wahala in na ɗauki azumi. Malam, ko zan iya ajiyewa sai na ramka in na samu lafiya?
Na farko, duk mai ciki wadda take iya azumi, inda duk malamai azumi za ta yi. Duk mai ciki wadda take iya azumi, yanzu wadda ba ta iya azumi ne ake da saɓani tsakanin rankawa za ta yi ko ciyarwa za ta yi. Babu nassi sarihi kwata-kwata wanda ya magana me za ta yi. Duk nassin da akwai wanda ya inganta akwai tawili, kamar akwai inna Allaha wada'a salata, inna Allaha wada'a shatara salata alal musafir was-sawma, inna Allaha wada'a shatara sawma alal musafiri wal haidi. Wannan hadisin dai da nassi ne ya kuce mai. Ala kulli halin, hadisin ya hada wanda zai ranka da wanda ba zai ranka ba, ya haɗe su waje ɗaya. Don haka babu hadisi sarihi sahihi wanda ya yi magana cewa ga abin da mai ciki ko mai goyo za ta yi in ba ta yi azumi. Don haka duk hadisan da akwai wasu malamai sun kawo iskali a fahimtar su na wannan gefen, wasu malamai sun kawo iskali akan fahimtar su. Abinda mazhaban mafi yawa cikin su a'immatul arba'a, cikin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da ɗalibin shi Ibn Qayyim da Lajinar Da'ima da Sheikh bin Baz da Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, duk abin da suke ba da fatawa shine mai ciki rashin lafiya ne, ana kiyasin ciki da rashin lafiya, don haka taranka ya fi.
Akwai fatawar ta ciyar, kuma fatawa ce ita ma mai ƙarfi, akwai asalinta daga Abdullahi bin Abbas. Don haka wanda ya bi wannan fatawar babu laifi. Amma dai kauli mafi inganci da muke gani na malamai masu yawa cikin su malaman mazhabobi guda huɗu da Ibn Taymiyyah da malamai mazhabobi guda huɗu su yi ijma'i akan fatawa, Ibn Taymiyyah ya karfafe ta. Wannan abu ne wanda ke nuna fatawar tana da ƙarfin ƙwarai, ƙarfin gaske. Da wannan malaman Saudiya duka, lajinar da'ima da Sheikh bin Baz da Sheikh Uthaymeen duk suke fatawa. Don haka ki aje, in yana wahal da ke, kiranka daga baya shi ya fi zama daidai. Wallahu ta'ala alam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.